Idan kai rubutu da English, misali a nan da na zaɓa, to kai tsaye shi kuma wannan application ɗin zai fassara ma zuwa yaren da yake na biyu.
A yau na zo muku da wani application wanda zai baka dama ka iya rubutu, kai magana da kowane mutum ne da yake duniya da yare daban-daban. Ko da ka iya yaren nan ko baka iya ba, wannan application ɗin zai taimaka ma ku yi communicating, ku yi kasuwanci, ko ku yi wata maganganu masu muhimmanci, ko ku yi sharing ɗin ilimi a tare. Duk wannan application ɗin zai baka dama ka iya magana da kowane irin yare, kuma yana da matuƙar kyau. Kai tsaye kar ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta, sannan ku daure ku yi following ɗinmu. Na gode, mu shiga cikin bidiyon.
Yan uwa, wannan shine application ɗin da nake so nuna muku wanda muke kiransa da Gboard. So wannan application ɗin zaka iya shiga Play Store kai download ɗinsa a wayarka ta Android, haka iPhone. Kai tsaye ga fuskar yadda application ɗin yake. Kuma gashi yanzu na shigo gurin settings. Gurin settings zaka iya shiga, sai ka zaɓi gurin da aka sa yaruka, language, sai ka zaɓi yaren da kake magana da shi, sannan kuma da yaren da kake so ka dinga communicating da mutumin da kake so ku magana da shi, musamman in baya jin asalin yarenka. So kai tsaye za mu shiga gurin chatting. Misali nan na shigo gurin message ne, amma za ka iya amfani da wannan hanyar ta kowane irin chatting da kake yi. Kai tsaye idan ka shiga cikin wannan chatting, sai ka zaɓi wannan Gboard ɗin app ɗin, sai kuma ka zaɓi inda aka sa translate. Bayan ka shiga application ɗin, ka danna wannan ɗige-ɗige uku. So kai tsaye yanzu abin da nake so nuna muku nan, inda na nuna na sa English shine asalin, misali ƙaddara a ce yaren da na fi ji ko nake yi shine yare na na farko. So inda yake kuma aka sa Hausa, to shine yaren da a misali a ce ban iya shi ba. So idan na tashi zan yi rubutu, zan yi rubutu ne da English. Idan Hausa na zaɓa a farko, na biyu ya zama wani yare daban, to ni dai da yaren farko shi zan yi rubutu. Idan kai rubutu da English, misali a nan da na zaɓa, to kai tsaye shi kuma wannan application ɗin zai fassara ma zuwa yaren da yake na biyu. Misali nan na yi da Turanci, to zai fassara min zuwa da Hausa. So kuma da ya fassara min, kawai da na gama rubutuna, idan ya yi daidai, kawai zan danna gurin send. Ina danna send ɗin nan, zai tafi gurin mutumin. Shi kuma wanda yake jin asalin yaren zai fahimci me nake so in faɗa masa. So haka za ka iya magana da shi. Kuma sannan shi ma idan ya turo ma saƙo, za ka iya kwafi ɗin abin ka saka a gurin da ka ga wannan rubutun yana fito a translate, shi ma zai fassara ma zuwa asalin yarenka. Kuma wannan application ɗin yana da yare fiye da guda 100, tun daga kan Hausa, Fulatanci, Igbo, Yoruba da sauran duka yaruka na duniya manya-manya fiye da guda ma 100 ne a ciki. So wannan shine application ɗin da zai baka dama ka iya magana da kowane mutum a ko'ina yake a duniya da kowane yare ko da baka iya. Kamar yadda kuke gani, bayan ina magana da Turanci ya fassara da Hausa, da na zaɓi Larabci ma ya canja yana rubutun da Larabci. So wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da Allah ka manta da liking bidiyon nan da sharing ɗinta da following ɗinmu, hakan nan da subscribe da channel ɗinmu a YouTube. Na gode.